Wani ciki.
Wato Hauwa, tun lokacin da na ganki, na tabbatar da cewa tarko na ya kama bakuciya. Sannan kuma kin zuwa irin zubin macen da nake so. Kuma ba na tunanin zan samu mace wadda zubin ta yi daidai da nawa.
To, Allah dai ya sa ba zuga ni kake ba. In zo in saki jiki daga baya kuma ka juya min baya.
Ha, ki daina wannan magana. Ai ba na tunanin akwai ranar da ta zo in juya miki baya. Kuma sannan babu wata ƴa mace da za ta kai ki a gurina. Daidai kawai burina ki aminta da dukkan wani ƙudiri na zo miki da shi. Ki kuma min alƙawari.
Me yasa kake so ne maka alƙawari?
Kawai da ina so in tabbatar kina so na, sannan kuma za ki aminta da dukkan wani ƙudiri na zo miki da shi.
To shikenan, ne maka alƙawari insha Allah zan bi duk wani abu da kake so.
Ni fa a gaskiya sweetheart, idan na tuna har yanzu ba mu samu ciki ba, gaba ɗaya abin damuna yake, ya kamata a ce a yanzu mun aihu.
Haka ne Fatima, amma ina son ki rungumi kaddara. Kuma ki sani ki daina sanya kanki damuwa cikin damuwa kamar yadda kike aikatawa yanzu haka. Saboda zaran kin sanya kanki cikin damuwa, ni kaina sai ki sanya cikin damuwa. Kawai abin yana so da ke shine ki nemi kaddara, sannan mu yi addu'a Ubangiji Allah ya kama na ɗa nagari. Wannan shine mafita gunmu. Ba ta kai ci ko wani damuwa ba.
To, amin.
Yawwa.
Wani ciki.
Albishiranka.
Goro, yau kuma da me kika zo mu?
Ka kusa ka zama baba.
Me? Na kusan zama me yake nufi?
Tunda baka gane ba, ina nufin ina ɗauke da juna biyu.
What? Subhanallah. Lallai kina nema ki jefa mu cikin bala'i da tashin hankali.
Yana ka da hankalinka. Kai da kamata kai farin ciki, ai wannan abin farin ciki ne.
Wannan ai ba abun farin ciki ba ne. Hasali ma magana ki ta sani cikin baƙin ciki da damuwa. Sannan baki taɓa furta mun kalma mai ɗacin wannan ba. Saboda haka wannan yaron ba zai zo duniya ba. Ko ya zo sai ya mutu.
Me kake nufi? Kana nufin da zubda cikin da ke jikina kenan?
Yes, tabbas ina nufin ki zo da shi. Saboda za ki tada min da hankali, sannan ki ɓata min suna. Ya zama dole mu zub da wannan cikin. Ya kamata ki tunani.
To shikenan. Yanzu me kake so?
Gobe da safe ina so, please, ki fito mu je domin.
Mun asibiti wannan cikin. Kin ji? Thank you. Shi yasa nake ƙara son ki a rayuwata. Na san ba ki taɓa bijirewa abin da nake so.
Hello? Lafiya ƙalau. Wace ta aihu?
Samun ciki daga Allah ne, haihuwa kuma baiwa ne.
Maryam ɗin? Wace ta aihu?
Kaddara Allah ne, samun sako
Maryam ɗin? Maryam ce ta aihu?
Wani ciki, wani ciki, wani ciki,
To, a ba komai. Allah ya raya.
wani ciki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Fatima, me yake faruwa ga? Na yi sallama sau ɗaya biki amsa ba. Ne na biyu biki amsa ba. Lafiya?
Wai Maryam ce ta aihu. Maryam fa.
A'a. To idan Maryam ta haihu matsala ce? Kawar ki ce ta haihu. Sannan idan ta haihu za ki taya ta farin ciki ne ko kuma ke za ki shiga cikin wani yanayi na damuwar takaici?
Ban gane ba. Yanzu saboda Allah da Annabi ana aihuwa ka ce wai Maryam ta aihu sai me haba dan Allah. Ana aihuwa sai dai in dinga ji wance ta aihu, wance ta aihu, wance ni ban da ni. Me amfanin auren da na yi? Eh, ni na aure na fa dan fa in yi ciki in aihu. Ba dai in zauna ina cin abinci ina ɗora kafa ɗaya akan ɗaya ina kawai shan shagali na ba. Me amfanin aure in za a yi aure ba aihuwa? So nake nima in ga na aihu na haifi yaro a ce yau ga ɗana. Yanda za a ce yau wance ta aihu, wance ta aihu, wance ta aihu, sai dai in ta je a wani guri saboda Allah da Annabi ni ba zan yi ciki in aihu ba.
To wannan gaskiya ba daidai ba ne. Ko a musulunci cewa aka yi ka so wa ɗan uwanka abin da ka so a kanka. Kada ki manta fa haihuwan nan ke kina son ta, ni ina so. Amma kuma me yasa wasu za su haihu kuma ba za ki tasu murna ba? Ki sanya kanki cikin damuwa. Kamar kina musu bakin ciki. Ni ban ga amfanin wannan ba. Wallahi wannan ba mafita ba ne gunmu. Addu'a za mu yi ki rungumi kaddara, shine magana ta kawai.
Kaddara, kaddara, kamar ya mu rungumi kaddara, wace irin kaddara? Eh, saboda me zaka dinga gaya mun haka? Eh, da kace Allah ne mai bayarwa, na san Allah ne mai ba da aihuwa. Ni ma ai ya kamata ya bani. Tunda ina so, ya san abin da ke zuciya na, ina son aihuwa, ina son in aihu.
To mu za mu ba wa kanmu haihuwa, Fatima?
Oho, ni wallahi sai na yi ciki na aihu. Haka kawai ka ce dinga min wani wa'azi kana gaya min magana me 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 shikenan. To in gaskiya ne wa'azi an ce shikenan dan kana wa'azi sai mutum kar ya damu kar ya aihu. Ha, to wallahi ni sai na yi ciki na aihu. In ma bakin ciki kake min sai na aihu, ba inda za a in ji waccan ta aihu, waccan ta aihu, kawai ko ina ta cin aihuwa makwabta, ni baran ga yaro na a gabana ba.
To kuma sai ki sanya kanki cikin damuwa? Kina tunanin wannan ne zai magance wani matsala? To shi kenan Fatima, yanzu a ci gaba takaicin haka. In ya so wannan takaicin nake da damuwar ta kamar haihuwa.
To ni dai wallahi yanda za a yi ni sai na yi ciki na aihu. Akan me zan zauna ban da ɗa kawai in ji waccan ta aihu, waccan ta aihu, ni ban aihu ba? Sai dai kawai in zauna in ci abinci a gidanka kawai in ɗaura kafa ɗaya akan ɗaya in ci kwalliya na me. Kai ko a jikinka ma in na faɗa to wallahi ni sai na yi ciki. Yauwa.
Assalamu alaikum. A'a. Abokina. Abokina. Ya nan ga cikin damuwa ne. Me yake faruwa?
Wallahi abokina akwai matsala. Kuma kasancewa tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki. Maganar Fatima dai har yanzu. Na yau daban na gobe daban.
Har yanzu dai Fatima bata daina halinta ba.
Wallahi na ce maka. Kullum kenan malam. Kullum kafin na fito sai na yi wannan yarinyar wa'azi cewa ita fa haihuwa daga Allah take. Allah ne ya bar haihuwa. Amma wannan yarinyar ban sani ba ta ɗaukar wannan maganar. Sai na shigo in same ta tana cikin damuwa. Kuma kullum akan wannan maganar haihuwa kenan. Ita dai buƙatar ta haihu.
Ba wannan ba. Wai yanzu me ke faruwa ne?
To na tafi gida na same ta, na yi sallama na farko, na yi na biyu bata amsa ba, na uku hira na yi tsawa. Tukuna mata je ni. Sai take ce min ai ta ji labarin wata kawarta ta haihu.
Saboda haka sai ta ji ma da ma ina ita ta haihu. Saboda haka ita yanzu bakin ciki ma take wasu ta haihu. Ita dai ta haihu ita kawai. Ka ji fa na mace mala.
Kana ji, mata haka suke. Ba bakin ciki ba ne, abin da take nema ta samu ne. Ta ji yar uwarta ta samu. Saboda haka abin dole zai taso mata ta ji ɓacin rai a ranta. Amma ba idan da zaka tona zuciyarta ba bakin ciki. Kawai da abin da nake so da kai, ka ci gaba da haƙuri abokina, na san ka da haƙuri, ka ji? Ka ci gaba da haƙuri, ka san mata. Ka ji?
Cewa kai fa ka so wa ɗan uwanka abin da ka so a kanka.
Gaskiya ne, ba kin so mata ta yi ba. Abin da take nema ta samu ne ba ta same shi ba. Saboda haka dole ga ta cikin wannan yanayi. Amma ni abin da nake so da kai, dan Allah ka ci gaba da haƙuri. Na san kana ji. Ka ji? Ka ci gaba da haƙuri.
Na gode, na gode abokina. Ya garin yau?
Wallahi alhamdulillah.
Kwanakin baya ce mun kai kana ɗan ciwon ciki kaɗan ko?
Yi wallahi yanzu so ne ka dan bani dan wanda zan dan samu relief. Ka san yana dan yawan samu na akai akai haka.
Ok, ba matsala.
So ina so ka dan bani wanda zan dan samu relief.
Kai dai har yanzu babu labari maganar aure, har yanzu ba labari.
Alhaji manta.
Da Allah gurinka na zo.
Ina jin ki.
So nake ka taimake ni, ni ma kuma zan taimake ka.
To ni bari in fara taimakon ki. Me ki tafi da ki?
Dama ciki gare ni, nake son ka taimaka ka zura min da shi.
Ciki kuma?
Ƙwarai da gaske.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma hajiya, ni ke can zuba miki ciki? Kin taɓa ji cewa na zuba ciki nan? Ni ba na zuba ciki hajiya. Sam sam ban taɓa yin ta ba. Kuma ba zan yi shi ba. Hakika Allah mai iko ne. Yayin da wasu suke neman haihuwa, wasu kuma zubdawa ma suke.
Kaga dan Allah malam, ni fa ba wa'azi na so kai mun ba. Idan ba za ka iya ba kawai shikenan. Amma dan Allah ina so idan kana takarda da biro ka bani abu.
Takarda da biro?
Eh.
Eh, wannan zan iya taimaka miki da ita. Amma batun zubda shi ne ba zan yi ba hajiya, gaskiya.
Ga nan ba ta nan. Duk lokacin da ka ji za ka iya zuba min da ciki, kana iya kira ni.
Fatima, yau na ga mamaki. Shi yasa nake ce miki a kullum da samu da kuma rashi duk daga Allah ne. Kin ga yanzu mu muna neman haihuwa ido rufe, amma wasu sun samu ba su san amfanin shi ba ma.
Kana nufin aihuwan ne ba san amfaninsa ba?
Ƙwarai da gaske. Saboda yau wata ta zo mun ce mun ta yi tana da ciki, dan Allah ma na taimake ta na zub da mata wannan cikin. Kin ga kenan ba ta san amfanin shi.
Ka zubda mata?
Ƙwarai da gaske.
To ya kuka yi da ita? Tana ina yanzu matar?
Ya na ga gaba ɗaya kin tada kanki akan wannan labari mafi muni.
To ai mai gida, eh? Tun da kake baka taɓa kawo min labari mai daɗi irin na yau ba. Ba ta baka adres ɗinta?
Eh, ta bani adireshin ta. Na bar shi na cin jakata.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ina ga Allah ne ya karɓi addu'ar da na shekara da shekaru ina yi akan samun ciki in aifi ɗa ban samu ba. Shine ya kawo mini lokacin yanzu. Ina ga wannan hanyar ita tafi sauƙi, ya fi kuma dacewa da mu bi domin mu ma mu cimma burinmu na samun ɗa.
To ban gane ina kika dosa ba. Me kike nufi?
Ba za ka gane ba sweetheart, amma a hankali zan fahimtar da kai.
A kada Allah ya sa in fahimta. In dai akan waccan galababbiyar mai kisan kai ce, ba na son na fahimci komai game da ita wallahi.
Na ji dai, yanzu ni dai sweetheart damuwa na don Allah ka taimaka ka kawo adres ɗin nan a kira matan nan ka.
A'a, ni ba zan kira ta ba saboda ban ga amfanin ta ba. Kin gani wannan magana ba ta da amfani gona. Ni na kawo miki na ɗauka zaki ɗauki wannan maganar banza, sai na gaba ɗaya kin murna ma kike yi.
Wani ciki.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Umma, ina kwana? Ina kwana, kuna lafiya?
Lafiya kalau.
Ya aiki mai a gida?
Lafiya kalau.
Alhamdulillah.
Ya mai ɗakin naka?
A lafiyar su kalau umma, suna lafiya kalau. Tana gida ki mu.
Har yanzu dai da kai da ita shiru.
Wallahi umma, har yanzu dai shiru, amma muna ta yin addu'a. Kuma ai umma kin san haihuwa wani abu ne daga Allah. Allah ne ke ba da haihuwa umma, amma muna addu'a umma.
Ni kuwa na san Allah ne ke bayarwa. Ni kuwa na sani. Ba zai fa yiwu ba fa. In shigo cikin gidan naku in tara ba 'yan dugui-dugui da za su ce mun baba sanda zuwa. Sai dai in shigo kamar gidan mutuwa. Gida shiru. To ba zai yiwu ba. Ka san kai kaɗai na mallaka. Kuma ban san gawan fari ba sai Allah. Ba zai yiwu ba fa. Dole ne ka je ka ƙaro aure. In kuma ba za ka ƙaro ba to ni zan ƙaro maka.
Umma ki haƙuri, insha Allah muna nan muna addu'a.
Ba zai yiwu ba. Wato dai matan dai kawai mallake ka ta yi. To in ba za ka iya ba ni zan nemo maka ka aura. Ka ji ko? Amma ba zai yiwu ba. Ba zan shigo gida kamar gidan mutuwa ba. Ina so ne ma in ga 'yan jikokina kan in bar duniya dugui-dugui a ƙasa.
Umma ta mu addu'a dai umma. Ta mana addu'a umma. Insha Allah.
To shi
Idan lokaci ya yi umma sai shiga mun samu insha Allah.
Lokaci ai kuwa yayi. Lokaci yayi. Zancen kenan kawai lokaci yayi. Idan har ba ta haihuwa juya ce to ni zan maka aure. Ko ka nima ko ni in yi maka. Ai akwai yara da yawa ga 'ya'yan gidansu kawo zan kawo maka ka aura.
Insha Allah umma, na gode umma. Na gode kuma ta mu da addu'a umma, muna addu'a.
Shikenan ta shanye min kai, shikenan ta shanye min kai. Shikenan ko gida ka shiga shiru ba kowa. Gida shiru kai ta doka sallama ba ɗan da zai ce maka baba sanda zuwa, to ba zai yiwu ba. Dole ne ka karo aure ko kana so ko ba ka so.
Wani ciki.
Assalamu alaikum.
Salam. Na kwana lafiya lau. Alhamdulillah. Ya zafi. Masha Allah. Lafiya lau. Ma kasuwar. Ita ko dai lafiya ko?
Baba lafiya. Wato daman abba akan maganar ita Umma Talatu ne. Matsala ne ta maganar rashin haihuwa. Da yawa ba ka san shi haihuwa kamar da kake faɗa Allah ne ke kawo.
Haka.
Amma kuma ta mata wata lalle ne sai ta ga jikokinta. Wannan jikokin ba wanda ke bayarwa ba, Allah ne ke bayarwa.
Haka.
Amma kuma ba ta da wani maganar buƙata sai dai maganar haihuwa nan. A ƙarshe take ce mun fa yanzu gaskiya ba zai yi ba idan matan nan ba ta haihuwa.
Eh.
To lallai ne in ƙara aure. Ni ko abba ba a shirye nake na ƙara auren nan ba.
Haka.
Ko ban san ya zai ita mahaifiya ta ce ba zan iya musunta a gaban ta ba. Ba ban da mafita kan magana. Yanzu haka abba idan na tafi zan gaida ta maganar ta kenan. Ko ka rabu da matar taka ko kuma ka ƙara aure ko ba kuma.
To wai shin har yanzu wannan magana bata bata ba? Da arziki, da karatu, da mulki, da ɗa duk daga Allah ne.
Shekaran mu ɗaya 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 da ita har shekara 10, sannan Allah ya ba mu rabo na cikinka. Kuma sannan ka samu ɗa ɗaya mai nagarta kuma ɗa nagari ya fi ka haifi ɗa 10 wanda zai zama cewa ba nagari ba. Saboda haka duk da dai mun rabu da ita ba ma tare. Wannan al'amari na Ubangiji. Kuma Ubangiji shine mai wannan baiwa. Ba wani mahalukin da ya isa ya baka mulki ko ya baka karatu ko kuma ya baka kuɗi ko ya baka ɗa in ba Allah ba. Har yaushe wannan ai jahilci ne. Ai kai a san ranka ne, ai ba a san ranka ba kai ma din da kuka zauna din tun da ka aure ta ba a samu juna biyu ba. Ai ba a san ranka ba ne. Su ma iyayenta yanzu a takaicin hakan suke, kuma suna gaya wa Allah, suna bi wajen malamai su yi musu roƙon Allah akan Allah bai yasu ciki, kuma ba a samu ba. A gani kuma ko da 10 ka aura, idan Allah ya kai ba mai rabon haihuwa ba ne, ba za ka haihu ba. Ko mata 10 za ka aura, ka auri wannan karɓar ita kan ba ta haihuwa, kuma auren wata ka yi mata kishiyar, in Allah bai ka ba, ba za a samu ba. Wannan fa jahilci ne kuma babban kuskure ne da mutane suke yi. Wata an sani cewar daga gare ta ne, wata kuma wani kuma daga gare shi ne. To amma duk abin a tattara a bawa Ubangiji ikonsa. Amma ni zan ɗauki mataki a kanta, duk da dai yanzu mun rabu akan wannan fa abubuwan ne fa da ya ishe nake mata nasiya nan, nake mata nasiya, nake mata nasiya ta ƙiji. Akan haka ne fa abin ma ya kawo rabonmu da ita. Har yaushe ba komai, ka je kwantar da hankalinka, ka zauna da matarka. Kuma da suke cewa wai za ta yi ma baki, za ta tsine maka, to ko tsine ma ta yi, ai ba za ta kama ka ba, tunda ba kai ne mai ba da haihuwar nan ba, Allah ne mai bawa. Ballantana yauwa, ka je kwantar da hankalinka, in Allah da izinin Allah ta'ala Allah zai kare ban. Ai mu ma muna roƙon Ubangijin kamar yadda iyayenta suke roƙo Allah ya ba ku haihuwar. Yauwa, shikenan, kar ka daga hankalinka, kai dai duk sanda kai salawatu ɗin nan guda 5, ka ringa daga hannun kana kai kukan ka wajen Ubangiji. Ita ma ka nuna mata cewa ita ma ta ringa roƙon Ubangiji. In Allah da kuma sai ya ga cewar Allah ya ka haihuwar. Ko ba ka ba, no aka yi. Yauwa, shikenan. A gaida ya ita, a gaida ita, a ce ina gaida ita. Madalla. Haba, wannan ai shirman banza ne.
Hello? Eh, ni ce matar doktan nan wanda kika je gurinsa. Don Allah ina so mu yi harkar arziki ne da ke. In ba matsala ko za ki iya zuwa ki same ni a inda nake, sai in miki text ki ga inda nake ki zo ki samu. Harka ce ta arziki ba wani abu ba ne. To zan turo miki address ɗina a text sai kin zo.
Samun ciki daga Allah ne, haihuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Bismillah. Ina wuni?
Ina gajiya.
Ina gajiya.
Ni ce wacce muka bayar da ke.
Ni ma ni ce wacce na kira ki. To, kamar yadda na gaya miki, na kira ki ne mu yi magana akan harka ta arziki. Ni ce matan doktan da kika je gurin shi akan kina so ki zubar da ciki. To, amma ni da yake ina da buƙatar haihuwa ban samu ba. Da na ji sai na ce masa me yasa bai kawo miki aka yi magana. Ba wani magana ba kuma maganan cikinki. To da na fara nuna mishi haka dai kawai ya hau ni da faɗa da masifa, ni kuma gaskiya ni kawai ina so in ga ina da yaro. Sai na je na buɗe kayan shi dai da bala'i da me bai ma sani ba, na sa ɗauka numban ki na kira ki. Amma kin san kowa da irin zuciyar da Allah ya mishi. Roƙona don Allah ki yi haƙuri, ki bar wannan cikin da yake cikin ki. Duk abin da kike so zan miki shi a duniya.
Gaskiya ne, na je gurin dakta.
Saboda ina son ya zuba min da ciki ya kuma. Na kuma bashi lamba ta ne ba saboda wani abu ba, saboda ina tunanin zai iya sake shawara ya kira ni daga baya ya ce zai zuba min da ciki. Ni mamaki da cikin kira ni akan wannan batu.
Wai mai kiran ki?
Saurayi na ne.
To shi kenan, ina ji.
Ke ma kin san abu ne mai wahala a ce zan bar ciki yanzu a jikina. To amma tun da kin ce kina buƙatar in bar cikin, zan iya barinsa, amma bisa sharaɗi ɗaya. Idan har za ki yi min alƙawarin cewa za ki ɗauki dukkan wata ɗawainiya ta.
Inda wannan ne kai gida. Duk abin da kike so a duniya ni zan miki shi, ki faɗe shi ko menene. Ni ki ma dawo gidan nan da zama. Duk in ma daga yanzu kin ce kin dawo, har kayan sawa zan sai miki. Ni buri na dai kawai ki bar min cikin. In ma biyan ki ne duk in biya ki, in kika haifa ki bar min yaron ki tafi.
To shikenan, idan dai har wannan sharaɗan na da na gindaya miki sun zauna, ba ni da matsala. Zan iya ba da cikin har lokacin da zan haife sai in baki ɗanki, ni kuma sai in ƙara gaba.
Shikenan, ba damuwa ƴar uwata, na gode sosai.
To ba matsala.
To za ki zauna ne ko kuma za ki je ki dawo ne?
Zan tafi, in ya so na dawo daga baya.
Anya kar ki tafi ki ƙi dawowa, ni dai tsoro nake ji, dan Allah ki taimake ni.
Ni ki san da harka da kuɗi ba na wasa da ita. Don haka tun da an ka gindaya maganar kuɗi a ciki zan dawo.
To na gode. Ina jiran ki.
To shikenan, sai an jima.
Sai an jima. Ki gaida gida. Yawwa, sai kin zo.
Abin da ka shuka shi za ka girba, zub da ciki haramun ne, tamkar kisan kai ne. Wani ciki.
Ya kike?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya alhamdulillah.
Wai kwan tambaye ki, kin zo da cikin nan kuwa?
A'a, ban zubar ba.
Me kike nufi? Me yasa baki zubar ba?
Saboda a da ne niyan zubarwa, amma a yanzu na sake shawara ba zan zubar da cikin nan ba sai na haife shi ya zo duniya.
Kin canja ra'ayi? Hawa, na fuskanci kina so ki bankaɗa ni, ki tona min asiri a idon duniya ta ganni ko? To wallahi bari in faɗa miki, wallahi wallahi baki isa ba sai kin zuba da cikin nan. Wallahi.
Wallahi baka isa ka sani in zubar da cikin ba. Kai da kana da mutunci a idan mutane? Har ka san wani mutuncin ka je kai min cikin?
Kware kuwa. Kin nuna min yanzu kin girma ko? Idon ki ya bushe. Shi yasa har kike damar faɗin faɗa da ni? Kin manta lokacin da ke ƙarƙashin iko na nake gudanar da ke sayan da ne da ke?
Kai ma da ka tashi sai ka ce na manta lokacin. Ka kake da lokacin ya riga ya wuce maka.
Yes.
Aikin banza aikin mafi sai ka jira lokacin idan ya ƙara dawowa.
Okay, ni za ki faɗa haka? Ai a banza a banza na riga ni na ci bire na ya ga leda.
Mun da ya ga leda da haka zaki kallon yan iska a titi.
Haka kika ce? Aikin banza. Ko yanzu na gama da ke.
Mun gama da juna ne.
Ya aka yi ga kujera kuma.
Ni fa ba zama ne ya kawo ni ba. Magani na zo ka bani. Ni wani yaron ya biya takura min ya hana na sakewa. Kawai sai yawo yake min a ciki, ni kawai ka bani magani.
Amma da kin zo da kin bayani ko Hajiya zai ji.
Zama na ce maka ya kawo ni. Magani na ce maka ya takura min, juyawa yake a ciki na. Ka bani magani kawai in tafi. Na zauna me zan maka?
Amma Hajiya, ya za a yi sanin yadda yake miki a cikin saboda ba ki mun bayani komai ba. Haka zan ɗauka maganin baki Hajiya illa ta ci kuma. Tunda kuma kin ga.
Ka gani fa ka matsa min. Kar ka matsa min. Ka gani taimaka muku da ke shekara nawa ku samu yaro ba, kawai ku zo ko mana da yaro a ciki ya dame ni. Ba wani bayani da zama ka kawai na taimaka yaro na juya min a ciki. Ka tashi ka ɗauko magani ga wani can ka ɗauko min ka bani kawai in je in sha.
Tamkar kisan kai ne. Wani ciki, wani ciki, wani ciki, wani ciki.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Adamu na Hauwa, na Hauwa.
Abokina bari mu jira ci mana.
Lafiya lau. A ba mu zauna nan mana. Ina ke mu abun nan.
Bismillah.
Mu fita. Lafiya lau wallahi. Lafiya na Hauwa, na Hauwa, na Hauwa.
Allah wannan magana.
Ko me yasa yanzu kake kushe yarinyar nan?
Ka san an ce.